Kuka biyu ne. Kuka na farko shine takardu. Kuka na biyu na 'yan makaranta shine rishin samun albashi cikin lokaci. Don kamar wadda ya gayi, ya ce shekara guda gare su ba su samu albashinsu ba, wanda ake ce ma bourse. Eh, haka ne. Mun san da akwai matsaloli da yawa, tunda mu muna biye da ku ko da ba ku tsammanin shi. Ya kai wani lokaci da wasu 'yan Nijar da ana tarbace, sun kai tarbace, wanda ya kamata ya kai kuɗin, an ka kama shi, an ka ce ta'addanci yake yi. Ya yi watanni ina ji kaso, sai bara ne an ka yi mishi shari'a. To kuɗin ban san ko an maida mai su ba. Sannan duk abin da kuke ciki muna gani, ko a ce ba mu samo muku maganin shi ba, muna ganin abin da ke wakana. Shi an maharin da za mu zowa tare da ni, ministir wajen 11 sun ka zo cikin tafaga wannan, don kowane ɓangare a dibi matsalolin da akwai. Kan mu zo sai da mun ka taru mun ka diba mu gani in ba mu mance kowane ɓangare ba. Kowane ministir ya zana nashi ɓangare, ga abin da ake son a cimma, ga gurin da ake son a cimma, don ga matsalolin da ake nan ana fuskanta. Sannan wannan ya sa mun ba matsalolinku ƙarfi don a ga yadda za a yi a ciwo kansu. To, matsaloli in kana ƙasar waje da in kana cikin ƙasarka ba ɗaya ba ne. Inda cikin ƙasa ne, sai in ce wannan gobe ana gaya ma ministir kaza ya tashi ya ɗauki matakai a gani yadda ake ciwon kansu. To ko cikin ƙasa ma ana samun ikas, bale dai ƙasar waje. Yanzu na sha jin 'yan Nijar suna kuka, in sun zo Gaya sai su ce ana cewa su ba da 1000 francs, jika-jika. Cikin ƙasar su ne fa, amma suna kuka sai su ce an ce su ba da jika-jika. In sun zo wagga iyaka ta wajen Burkina ko ta wajen Mali, haka ne. Kenan ko cikin ƙasa ma ana samun wani bi kurakurai, amma abu kyawun shi, in an san matsala inda take, sai a tattauna a gani yadda za a samu a ciwo kanta. Kurdai matsala in ya zamanto tsakankanin ƙasa da ƙasa ne, don kowace ƙasa da nata ƙa'idodi. To, kamar wadda jakada ya gai, ba a san ɗan Nijar da yawan hita hanya ba. Babu cewa 100% kowa yana biyar ƙa'ida, tunda shi gurɓatacce ko ina ana samun shi. Kuma ba gida kawai ba, na gidan yana iya zuwa wani waje ya sa gurɓata cikin zaman shi. Amma 'yan Nijar duk inda sun ka tayi ga zama suna biyar dokar ƙasar da suke ciki. Tunda ƙasar da ta karɓe ka na farko ba ta bar ma komi ba. To, mun san da wannan. Matakai ne da mun zo da su cikin tsari, za mu tattauna da su mu ga mi za a iya cikin gaugawa a ciyo kan shi. Wanda zai ɗaukar lokaci kuma dole sai ya ɗauki lokaci. Tunda su ma ai tsakankanin su 'yan ƙasa akwai matsala ko kuna zamne tare da su kuna gani. To kun gani ko? Kenan komi yana son a bi shi a hankali, amma matsala da an riga an santa, an aza ta bisa teburi, to an samu rabin ciwo kanta. Muna tsammanin kuma insha Allahu wannan zai cikin ministir ga yanan na harkar ƙasa, hulɗa da ƙasa da ƙasa, na affaires étrangères et des Nigériens à l'extérieur, ya zo yana cikin tahiya. Duk kukan da kun kai ina ji yawa nashi ne. Duk matakan da za a biya, za a biya a gani an ciwo kan. Likitan ma da kace minista na lahiya ya zo, amma mi yasa baka iya zuwa likita? Saboda baka da takardu. Tun da inda kana da takardu, ai sai ka tai likita, abin da za a yi ma kamar wanda aka yi ma 'yan ƙasa, in kuɗi ne za ka biya, ka biya kuɗi bisa kai ga ka'ida a yi ma magani. To baka iya zuwa likita. Har yanzu dai zancen guda ne, shi ma na ministre des affaires étrangères kenan, na rishin takardu. Wadda kun ka ba da shawara a yi wata 6 ko za a gani duk abin da za ta iya, in ya kai ma Sun amince muna a ce babu visa. Mu duka dai ganin muka yi cikin ƙarfafa ɗan uwanci ne. In an ce ma babu visa, ai akwai ƙasashen da bamu da visa da su. To bale Algeria da ita ce iyaka ta bi mahi tsawo gare mu. Ta farko ita ce ta wajen Najeriya, ta Algeria wajen kilomitar 1000. Kenan shine ƙasa na bui wanda muke da doguwar iyaka. Kenan ɗan uwanci ne, ko da mutane ba su la'akari na daɗewa. Tun wannan hanya ta tsohuwar hanya da shekara dubaye ana biyarta, ana ɗauka kaya daga Niger, daga Mali, ana shiga Ténéré, ana zowa a yo Algeria, a yo Libye, wasu lokaci a wuce har Egypt. Duka wannan tsohuwar hanya ce, ana ce mata Trans-Saharian yanzu ga Turanci. Kenan an daɗe ana tare. Kenan dole ne wannan duka a bi hanyar da za a biya a samu a kyautata rayuwa 'yan ƙasa masu zama nan cikin Algeria. Na yi hira da 'yan ƙasanmu da ke Mali, ko da matsalolin ba ɗai ba ne. Mali ba su kawo mana matsalar takardu ba, 'yan makaranta sun ka matsalar albashi. To kun gani ko, amma can babu matsalar takardu. Nan ne adda matsalar takardu, kuma shi kuma na ce muku minister yana tare da mu, insha Allahu za a samu matakai, tunda kowa da ya zo nan wurin ya zo da kundi wanda in gobe in an zamna, insha Allahu ana tattauna. Akwai waɗanda za a sa musu hannu, akwai waɗanda sai a ci gaba kuma da nazari, tunda ƙasa da ƙasa ne. In ka zo uranium shi ba a mazancen yana nan aje. Shekaran jiya kun saurara na ce uranium ba abu ne ba da ake ta magana bisa kai gare shi ko ina an ka zo an ka zamna, tunda makamashi ne mai daraja, babbar daraja, kuma mai hatsari. Hatsari ba dan shi da kanshin ba, dan an sa shi cikin wani zango ne da ko naka ne ba ka iya ka tashi ka saida shi ga wanda kake so. To kenan ka gani wani arziki da zai kawowa shi ma akwai wuya, ba mu fara samun shi ba. Arzikin da dai uranium mu wanga da ya zamanto mallakan mu ke kawowa, ba mu fara samun wannan arzikin ba. Kenan shine gwagwarmaya ce, ba ta yanzu ba ce, ba ta kwana 2 ba, ba ta kwana 10 ba, ba ta shekara guda, shekara 2. Abu ne mutum ya yi shekara wajen 60 da wani abu yana hiddawa, babu wanda yake gaya ma ga abin da na hidda, ga unhwanin da na samu. Yau mun hana, kenan akwai wahala mutanen nan su bar mu, mu saida shi yadda muke so ga wanda muke so. Wannan ga wanda muke so bata ma taso ba. A barin ma mu saida, kun ji shari'a da sun kai muna, cewa sun kai mun sace uranium. Kuma mu mun ka sa kuɗin mu halaliya na Niger, wajen miliyar 24 mun ka sa, mun ka hiddo wanda mun ka hiddo. Amma duk da haka nan kuna jin sherin da suke yi muna. Kenan abu ne sai sannu-sannu ake biye shi. Yanzu ku ba zan cika ku da dogon jawabi ba. Matsalar takardu, matsalar, me ake ce musu, séjour, kamar zaman ku cikin wannan, insha Allahu minister gobe zai tattauna da abokan zaman shi. Me akwai ga tsammanin mu hanyoyi da yawa da mun ka zo da su. In mun tattauna da mu da 'yan uwanmu na Algeria, ina tsammanin duka za mu unhwana. Niger ta unfana, su ma su unfana. Tunda kun san akwai man fetur gare mu da ake ce ma Kafara. Su Sonatrach ita ce ke kula da shi. Kenan in sun fara hidda shi suna saida, mu samu amfani, su ma su samu amfani. Akwai wannan iska wanda aka ce ma gas, wanda ake dahuwa da shi. Akwai shi wanda zai tasowa daga can tekun Najeriya ya zo ya gitta Niger, ya shigo Algeria, ya kai ga teku da za a saida ma ƙasashen Turai. Shi ma in wannan abin ya tabbata, akwai haraji da ake ba Niger shekara duka. Kaga wannan shi ma unhwani ne. Aikin na bututun kan ya ƙare, 'yan Niger za a ɗauka aiki za su samu. Kenan shi ma wannan unhwani ne. Niger tana da gas, shi ma sai ta sa nata. In ya shiga bututun an ka saida, an san Niger ga adadin da ta saida, shi ma arziki ne da zai shigowa ƙasa. Muna tsammanin insha Allahu akwai kyaukyawar safiya gaba. Sai dai mu yi ta addu'a kuma mu jure, mu jure. Ban ce komi da kun ka gai in ce muku gobe ya ƙare, sai an ɗauki lokaci.
In na ce muku haka nan, na yi muku ƙarya. Ni kuma ban yi ma mutum ƙarya. Sai dai in gaya ma ita in bata yi ma daɗi ba, ka yi ta gungunin ka can, amma dai ni ban yi ma ƙarya ba. Muna yi muku godiya da wannan zowa da kun ka yi. Allah mai komi mai komi ya sa mu gamu ba da daɗewa ba, sai ku ce shugaban ƙasa mun gode dan kun shahe muna hawaye. Allah ya ba mu ƙarfin yi.